A yau me wannan fitacciyar jaruma, wato jaruma Maryam Yahaya, za ta faɗa wa masoyanta, wanda idan ta tsaya ta yi tunani kuma ta kula da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, a nan za ta fahimci cewa tabbas abubuwan da suke faruwa da ita a shekarun baya yanzu ba sa faruwa. Domin a da can a koda yaushe ana so a ga wannan fitacciyar jaruma, wato jaruma Maryam Yahaya, ta fito duniya duniya tana kallonta, tana so ta ga cewa duk inda ta shiga a ci gaba da kallonta kama da can. Sai dai bata san da cewa tauraruwarta a yanzu ta riga ta dishashe ba. A shekarun baya za ku ga cewa idan jaruma Maryam Yahaya ta fito, duk inda ta shiga za ku ga ana kallonta kuma ana so a yi hotuna da ita. Kai wasu lokutan ma har akan ɗauki hotunan wucewarta ko kuma a yi mata bidiyo, wanda har wasu sukan so ta je shagunan su ta siya, ta yi siyayya, ko kuma ta je restaurant ɗin su ta ci abinci, ko kuma ta shiga hotel ta yi wani abu dai makamanci haka. Domin duk lokacin da ta yi wannan abu, to fa tabbas a lokacin akan samu manya-manyan kwastomomi daban-daban, baƙi da na gida sukan zo su ci abinci a cikin wannan restaurant da ta shiga ta ci, ko kuma takan shiga otal. Haka zalika mutane da yawa su kansu sukan bibiye ta domin kawai su je wannan otal ɗin da wannan fitacce jaruma Maryam Yahaya ta shiga. Sai dai a yanzu mutane da yawa sukan yawaita maganganu akan wannan fitacciyar jaruma, suna cewa tabbas wannan jaruma ta faru ta ƙare mata, ma'ana ta riga ta ƙare mata. A yanzu tauraruwar ta ba ta haskawa, a yanzu tauraron wasu ƙananan jarumai ne suke haskawa. Haka ne yasa wannan jaruma ta shiga wani hali, ta shiga cikin halin kaka na kayi, ba ta cas ba ta ar, ma'ana ta rasa inda za ta shiga. Sai dai mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ba wai kare mata ta ba, dama ai komai yana da lokaci. Ta riga ta je hutu ne bisa rashin lafiyar da ta yi a kwanakin baya. Hakan ne yasa bata ƙara yadda ta karɓi wani aikin wani fim ba, domin idan ta karɓi wani aikin wani fim kamar jinyarta za ta iya dawowa. Haka ne yasa bata yarda ta karɓi wani aikin fim ba, shi yasa take zama a guri ɗaya, take zauna take hutawa, ko waje ba ta iya fita. Takan zauna a cikin gida ta ci abinci mai kyau kuma ta kwanta a guri mai kyau, haka zalika ta sha ruwa mai kyau. Sai dai mutane da yawa sun kasa fahimta hakan, wanda wasu sukan ce tabbas kare mata ta yi aiki ne ba ta samu, kuma ba ta samun masu kiranta a waya kamar yadda ake kiranta a baya. A shekarun baya mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, jihohi daban-daban, local government daban-daban, unguwanni daban-daban, mazaɓu daban-daban aka yawaita kiranta domin kawai a ji kalan lafiyarta, ma'ana akan kira ta domin kawai a ji muryarta, domin tana da masoya daban-daban a cikin birni da kuma ƙauye. Sai dai mutane da yawa suna cewa tabbas ƙare mata ɗin da ta yi ne kuma ta daina samun aiki, hakan ne yasa ba ta son ta fito waje domin duniya ta kallace ta ta mata dariya. Sai dai wasu kamar waɗanda suke kare ta, wanda suke cewa tabbas ba wai ƙare mata ta yi ba, tana zaune ne a gida kawai tana hutawa. Sai dai kuma katsam sai gashi ta fito a cikin wani babban fim da ake shiryawa, wato Sarki Goma Zamani Goma. A lokacin mutane da yawa suka gane cewa tabbas wannan jaruma ba wai hutawa take ba, aiki ta rasa kamar yadda mutane suke yawan faɗa. Sai dai wasu da yawa sukan ce tabbas ba wai kare mata ta yi ba, kuma kamar yadda ake faɗa ɗin kawai dai tana hutawa ne, yanzu ne ta ga cewa ya kamata ce ta dawo bakin aiki. Hakan ne yasa ta karɓi wannan babban aiki, wato script ɗin wannan babban fim da ake ƙoƙarin gudanarwa, wato Sarki Goma Zamani Goma. Duk da dai Sarki Goma Zamani Goma fim ne wanda aka kashe mara maƙudan kuɗaɗe, ko kuma mu ce ana kan kashe mishi wannan kuɗaɗe, kuma wanda aka ebo jarumai daban-daban, haka zalika aka ebo mata da maza daban-daban, kuma ba wai fim ne wanda za a yi shi a gari ɗaya ba, fim ne za a je garuruwa daban-daban domin a gudanar da wannan aikin fim. Sai dai mutane da yawa suna ganin cewa tabbas akwai jarumai mata daban-daban waɗanda ko mai Maryam Yahaya za ta yi a yanzu ba za ta kama su ko ba za ta kai matsayinsu ba. Sai dai mutane da yawa sukan danganta abubuwan da jarumai daban-daban, wanda har wasu ma suke cewa ai dama ita daman tauraruwa haka take. A yanzu idan ka tsaya ka yi tunani, ka tsaya ka nutsu, ina Zainab Indomie take? Zainab Indomie wacce irin taka muhimmiyar rawa ce ba ta yi ba, wanda har mutane a lokacin suke cewa duk faɗin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai babu jarumar da ta kai jaruma Zainab Indomie kyau, wanda a lokacin Zainab Indomie ta samu mahaukatan kuɗaɗe kuma ta samu manya-manyan fina-finai, wanda a lokacin mutane da yawa ba sa son su ɗora wata jaruma a cikin fim in dai ba Zainab Indomie ba. Haka zalika ko da ce manya-manyan mutane ba sa son su yi mu'amala da kowace ƴa mace in dai ba Zainab Indomie ba. Sai dai a cikin ƙanƙanin lokaci wannan fitacce jaruma, wato Zainab Indomie, ta tsaya ta lalata rayuwarta, wanda wasu sukan ce ta lalata rayuwarta ne ta ɓangaren shaye-shaye, wasu kuma sukan ce ta lalata rayuwarta ne wajen.
rashin girmama na gaba da ita, wasu kuma sukan ce ta lalata rayuwarta ne wajen rashin yi wa iyayenta biyayya, wasu kuma sukan ce ta lalata rayuwarta ne wajen biye-biyen maza, wasu kuma sukan ce ta lalata rayuwarta ne wajen biye-biyen mata. Haka dai mutane daban-daban suke yawan maganganu akan wannan fitaccen jaruma wato Zainab Indomie. Sai dai mutane da yawa sun kasa gane cewa ita daman kaddara in ta zo mutum, ai ko yana cikin ɗakinsa a kwance, in dai kaddara ta zo ma to tabbas sai ta zo ma. Ita kanta wannan jaruma take cewa tabbas ta san da cewa kaddara ce ta zo mata, kuma ta san da cewa ita kaddara ai tana kan kowa, kuma dukkan zargin da za a yi mata ko kuma dukkan maganganun da za a gaya mata ba za su dame ta ba, domin ai ba akan ta aka fara ba kuma ba akan ta za a daina ba. Sai dai jarumai daban-daban sun kasa fahimtar hakan. Hakan ne yasa suke ta yin abubuwan da ba su dace ba, kuma suke ta yin abubuwan da bai kamata a ce su dinga yi ba. Domin a yanzu jarumai wasu daga ciki sukan wulaƙanta masoyansu, masoyansu sukan kira su a waya su ki ɗagawa, ko kuma sukan yi musu magana a fili su ki kula su, ko kuma sukan zo inda suke amma su ki tsayawa su saurare su. Hakan ne yasa jarumai daban-daban suke yawan samun tofin alatsi ne, kuma ake yawan zazzagin su. Haka zalika ake yawan daina kallon fina-finan su, ba don komai ba sai don kawai halin da suka ɗauka da kuma rayuwar da suke gudanarwa a yanzu, domin sun kasa gane cewa su fa masoya ba abu abin da suke buƙata illa kawai kyautatawa da kulawa, ba wai suna buƙatar wasu kuɗaɗe ne ko wasu abubuwa makamanta hakan ba. Ai a kira ka ma ka ɗaga abun ba ƙaramin daɗi ne da shi ba, ko kuma a ɗaga ma hannu ka ɗaga hannu ba ƙaramin daɗi ne da shi ba, ko kuma a yi ma magana kai ma ka yi abun ba ƙaramin daɗi ne da shi ba. Sai dai mutane da yawa sun kasa fahimtar hakan. Sai dai in ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Kasada TV ko kuma AA Doka TV ko kuma Real Ɗan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.